Masu kallo, barkamu da dawowa. Muna tattaunawa da fitaccen darakta Kamal S. Alkali. Kamal, akwai fina-finanka da yawa da suka yi suna kuma suka yi tasiri. Kamar waɗanne da wanne idan ka lissafa mana, kuma menene kake ganin ƙashin bayan nasarorin da fina-finanka suka samu?
Zan ɗauki guda uku. Akwai Jamilin Jidda, akwai Jarumin Maza, akwai Gaba da Gabanta. So idan ɗauke su, ina da duk abubuwa da suke sa aka samu nasarori. Idan ka ɗauki Jamilin Jidda, fim ne da labarin bai zama zai ginshe ka ba saboda ba a saba yi ba. Saboda alal akalla in kana shirin fim ya kamata ka ringa zuwa da abubuwan da ba a saba gani ba. Kar a gaji in wane yayi irinsa kuma ka zo ka maimaita, ba za a ganka ba. So da na ɗau wannan salon na Jamilin Jidda, shi misali yarinya ce da take fim ne mai kunshe da labarin addini da kuma marasa addini. So a nan na bayyana hali ba shi ne halin mutum ba addininsa ba ne. Hali daban, addini daban. Musulmi zai iya maka kyautatawa, wani lokacin ya maka saɓanin haka. Haka wanda ba musulmi ba. So saƙon da yake aikawa kenan.
Masha Allah.
So na dogara da shi sosai kuma na samu comment na kalmar baki mai kyau a gurin mutanen gari. Sai Jarumin Maza. Shi kuma Jarumin Maza labari ne da ba a taɓa yin irinsa ba a wannan lokacin, shekara ta 2012. Kuma an sami siddabaru da yanayin aiki na action, fagen faɗa wanda yake gaskiya ba a saba gani ba shi ma.
Da ake yi. To, masha Allah.
Eh, tunda zaka ga labarin ya zo da abin da baka san ƙarshe ba. Aka nuna mutum a matsayin ɗan yankan kai, jarumi Ali Nuhu, daga baya aka ta bincike dai har aka zo aka wanke shi, wanda babu wanda zai ce ma ba halinsa ba ne. Sai kuma ɓangaren shi special effect ɗin, doke-doke da ya a fim ɗin, yadda zaka ga a Hausa fim da ina jin shine karo na farko da aka daki wani mutum ya tashi ya bar guri ya daki wani guri ma kamar a ƙasashen waje.
Irin wannan abin da za a ga mutum a guje ya daki can ya yi abin nan.
To duk an sami irin su fitowar wuka ta ko ta ina ya harba can ya abubuwa.
To, Ci gaba dai ta ko'ina haɓaka ake.
To
A cikin waɗannan fina-finai da ka lissafa, akwai wanda aka karrama ya samu wata kyauta ta musamman kamar a irin taron karrama ko na baka?
Ba zan ce a'a ba, domin Jarumin Maza ya shiga a sahu na gasar wanda ya fi fice a shekarar 2013 a MTN Award. Na shiga gwarzon mai rubuta labari, Allah bai bani nasara ba. To amma in aka ɗauki award da yadda take, za mu ce nasara ce, tunda sun ce mana in ka fito a takara ta kuku uku za a ɗau ɗaya, shi ma idan dai dole a ɗau ɗaya ne.
A ƙwarai, ita ma nasara ce ba ƙarama ba. Gaskiya ne.
Na fito a fage mai bada umarni, best director, na fito a best writer, marubuci, sannan Ali Nuhu ya fito gwarzon jarumi shi ma da fim ɗin.
A cikin fim ɗin.
Eh.
Eh, to kaga nasara ce kenan muhimmiya da za a iya samu.
Kusan, haka za mu Eh.
To bayan wannan akwai wasu sauran fina-finan da aikin ka ya taɓa nuna cewa an fito, ko kuma a iya su ne ke ɗin?
Bayan su akwai na fagen ɓangaren ban dariya wanda muka yi aiki da shi wani ɗan kudu, John Okapo, wani fim Oga Abuja na Pirate Production, Abba Miko ya kasai. So ya ƙayatar shi ma, tunda shi ne karo na farko da na yi aiki da ɗan kudu. Kuma na ji daɗin aiki da shi, shi ma fim ɗin ya samu kalma ta baki ta yabo.
Masha Allah. Masha Allah.
So shi ma ba zan manta da shi ba.
Fannin da kake ba da umarnin, akwai na barkwanci da soyayya da kuma al'amari na mu'amala ta cikin gida ta zamantakewa. Wanne ɓangare ka fi ba da ƙarfi ne a wajen ba da umarnin naka?
Na fi ba da ƙarfi a ɓangaren mu'amala ta yau da kullum da laifuka. Wato thriller kamar na fim ɗin bincike.
Masha Allah.
Saboda in ka ɗau Jarumin Maza fim ɗin bincike ne, in ka ɗau Gaba da Gabanta shi ma laifi aka yi ake neman waye. Ina jin daɗin wannan saboda a nan na fi samu na sarrafa ƙwaƙwalwar mai kallo, bai san me zan yi ba. To a ƙarshe sai ka ga ka tashi da cewar darakta ya yi ƙoƙari.
Kana ganin daidai ne kamar kai tun daga ɓangaren da ka ɗauka yau a zuwa baka aiki na wani ɓangare kamar na barkwanci wanda ba ƙware ba kuma ka je kai aiki? Da yawa wasu daraktoci sun kan haka har ɗan kallo ya gane cewa wannan ba irin salon hannun wane ba ne. Inda ya gane ko bai ba ko ba abin nan ba. Me kake ganin yana janyo haka wasu daraktan suna karɓan ayyukan da ba ɓangaren su ba?
Ni kusan ban yarda da wani aiki da ba ɓangaren darakta ba. Saboda in sana'a ka ce, ya za a kawo ma kana gyaran Peugeot, inda za a kawo Mercedes shine za ka ce ba za ka iya ba. Misalin Mercedes da Peugeot, in ni ne mai makaniki, shine kamar ina Hausa fim a zo a ce min na yi wanda yake Yoruba fim. Kaga zai in ce ba zan ba tunda ban san yaran ba. Amma yaya zan kasa yin comedy abin dariya dan na yi wanda yake wanda ba na dariya ba, na bincike? Dalilin da yasa zaka ga darakta ana cewa ai kaza ya iya, ba zai iya abin kaza ba, rashin mai da labari abokinka.
Duk wanda bai mai da labari abokinsa ba, ba zai ji shi yana kallon ga yadda ya kamata na yi na ban dariya, ga yadda ya kamata na yi na bincike ba. Kawai ka zama labari abokinka ne. Ni sai in kwanciya ta ina addu'o'i na, labari na shine ƙarshen abin da zan yi. Da safe ma in farka da shi, sai ya shiga raina na ji ni ga yadda zan yi shi. In actor bai min ba, zan ce a sake. To shine dalilin da yasa ake.
Akwai babbar annoba da take damun kamar ɓangaren naku na shi ba da umarni, yadda za a ga matasa da mutane da yawa yana tasowa, kowa yana kiran kansa darakta. Akwai ɓangare guda ma, babban matsala ta ɓangaren masu ɗaukan hoto, wanda su ma sukan tallafa wajen samun ire-iren ayyuka da sunan ba da umarni, kuma abin ya zo ya cika kasuwa ya gurɓace. Me kake ganin yana janyo haka, kuma me yasa ake samun wannan taimakekeniyar a tsakanin masu ba da umarni da kuma su masu ɗaukan hoto wanda suke jan ragamar abin gaba ɗaya?
Wannan dalilin kusan ce ƙalubale ne da yake damu, kuma abu ne mai kyau da a ce mai ɗaukan hoto ya zo shigo fagen ba da umarni. Amma ni shawara ta gare su masu ɗaukan hoton da suke ba da umarni ko kuma suke so su yi, su mai da labari fa abokinsu. Saboda akwai wanda na bashi shawara akan zai iya komai, zai ɗau hoto yadda yake tunda dama aikinsa ne. Sai ya ɗauka ai wannan ɗaukan hoton shine ba da umarni. Bayan akwai kula da fuska, jan ido, can ba jan ido ake so ba, can haki ake so, wanda ya kamata ya kula da shi kuma ya san labari. To ina maraba da mai ɗaukan hoto ya zama yana ba da umarni in dai zai ba wa labari muhimmanci. Shine kawai kalubala.
Kuma akwai naku na ganin cewa wasu lokacin ba kwa lura da lafuzza da ake faɗa a cikin fina-finai. Haka zalika kuma wasu jarumai mata suna korafin cewa idan aka gansu da wasu kayayyaki waɗanda ba su dace ba, daraktoci ne ke matsa musu kan cewa sai sun yi amfani da irin waɗannan sutura. Me za ka ce kan wannan tsokaci da ake muku ko kuma wannan abin da ake?
Akwai wannan. Amma ni in zan baka amsa, zan ce maka ni a fagen shiri in zan nuna yarinyar da take ba ta gari ba ce, iya nan ne zan iya saka maka wata sutura da za ta nuna halinta, don ba zan zo in nuna mara tarbiyya da hijabi ba. Kusan shi ne kaɗai. Sai kuma ajizanci na ɗan adam da yanzu babu yadda za mu yi, ko kayan hayar ne da ka hayo, sai ka ga telan already wadda aka aro kayan a gurinta, kaga kenan mutanen cikin gari kenan, su ma an aro ma kaya ko an hayo, sai ka tarar da su da wani ɗinki na zamani wanda za ka ga rabin ƙirji kusan a waje.
wanda kuma ana amfani da shi.
Eh, to.
To amma me kake gani yana hana su masu kallon su fahimci manufar ku a irin wannan ƙoƙari na ganin cewa kuna so ku fasalta ko ku nuna mai ɗabi'a irin kaza da kaza ne?
Gaskiya ɗan kallo kusan a rashin daɗewa da shi Hausa fim har yanzu bai shekara 20 ba. Wasu sun ce shekara 19, wasu 20 ɗin. To ina jin rashin daɗewa ne da sanin cewa fa in na fito a mahaukaci ko kuma ɗan iska, sunana Audu yanzu haka, amma a gaske ga sunana.
To amma baka ganin yau da gobe an ce ta ki wasa wani abu ya a saba kuma har a san?
Ni dai To gaskiya ina mamakin yadda 'yan kallon har yanzu ba su fahimci in ka nuna mai baka al'ada su fahimce ka fa nuni kake yi, kuma a ƙarshe kana nuna ba daidai ba. Ina wannan mamakin har yanzu.
Masha Allah. Kai a cikin fina-finan da kai, wane ne kake ganin jinjina shi kuma ya kwanta maka a rai kake son sa?
Gaskiya Jarumin Maza ne.
Jarumin Maza.
Eh.
A cikin jarumai kuma da kake aiki da su, wane ne ka fi jin daɗin aiki da shi?
Wanda duk labari na ya zo ya nuna min, na yi tunanin zai iya, na ga ya iya.
Akwai masu shiryawa 'yan kwadago da suke ɗaukan ku su baka aiki da wasu abubuwa. Wanne ne kake jin daɗin mu'amala ko kake maraba da duk lokacin da ya kawo aiki ya neme ka da kuyi?
Kusan in ce ni duk wanda na tarar da shi da tsari, wallahi ina jin daɗin aiki da shi. Saboda zan iya jin daɗin aiki da kai yau, gobe ka zo baka shirya ba, na zama ban ji daɗi ba.
A cikin masu shirin fina-finai, kana da wani fitacce ƙwararre wanda yake ya zame maka abun dubawa, wanda kake kwaikwayon aikinsa, kake ganin cewa kana tunanin ka zama kamar shi wataran? Ba sai a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ba, sauran masana'antu na shirya fina-finai na duniya baki ɗaya. Kana da wannan?
Ina da wannan.
Wane ne shi?
Wani darakta ne, Rajkumar Hirani.
A Bollywood kenan.
A Bollywood yake. Shi kullum in zai abu sabo yake.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Shi ne daraktan da ya yi fim ɗin Aamir Khan wanda har yanzu ba a cinikin kamarsa ba, saboda sabon abu ne. Shi yasa nake tallata cewar duk fim maker mai shirya fim, da Allah ya ƙoƙari ya yi abin da ba a taɓa yi ba. Tunda kusan nasara ta ta Jarumin Maza abin da ba a taɓa yi ba ne. So gaskiya na dogara da abin da zai zama sabo, kuma takunsa nake bi, shi wannan na India nake ganin me yayi sabo, ko ban kwaikwayi nasa ba, ni ma in ce to bari ni ma ne sabo a tamu.
To masana'antar shirya fina-finan da ta shishige ƙalubale da yawa da abubuwa. Alal misali kamar yanayin rashin sinima, Matsalar kasuwa, al'amarin rashin piracy da sauransu. Yi wani hange kake wa masana'antar nan da ɗan shekaru masu zuwa, ganin yunkurin da aka yi na ganin cewa za a gyara al'amuran saisaita?
Ina hangen samun ci gaba mai wanda za a yi mamakinsa, saboda kaga yanzu misali an samu sinima wadda take standard ce, kuma ƙalubale na tambayar da kai min ɗazu ta kowa ya zo ya bada umarni, daga nan kowa zai fayyace waye shi.
Wacce sinima kenan?
A Film House. Tana nan a rukunin Ado Bayero Mall, nan inda
Za ku fara kai fina-finan ku nan ne?
Insha Allah.
To, masha
Jiya na je can na nemi wani irin quality suke nema a nuna fim ɗin mutum. Sun bayyana min komai da komai. Ali Nuhu shine ambassador ɗinsu, kuma na san akwai ƙarin bayani a tare da su. To daga nan mutum zai san me yake yi duniya ta kalla, ba kowa ya zo ya yi ɗin barkatai kamar yadda.
To, masha Allah. Malam Kamal, mun gode da Masha Allah.
Na gode. Na gode, Malam.
Masu kallo, duka duka a nan muka kawo wannan ƙarshen wannan tattaunawa tamu da fitaccen darakta matashi Kamal S Alƙali. Ku same mu a shiri na gaba domin ganin kuma me za mu kawo muku. Masalam.